Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafin jama'a ta Jigawa ta bayyana nasarori da ƙalubale a taron manema labarai na farko a Dutse. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman sun shirya gasar amsa tambayoyi don inganta rayuwar membobinsu domin cuɗanya da al'umma. Sannan masana sun bayar da matakan kariya don kare kai daga cututtuka da suke da alaƙa da wannan yanayi na hunturu. Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Kumban Labarai. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na sada zumunta a Facebook da Instagram. Sannan ku yi rajista da tasharmu ta YouTube @NTADutse domin ganin rahotanninmu na musamman da sabon shirye-shirye. Ku danna mana like, ku yi subscribing, ku yi sharing. Sunana Kamila Muhammad Lawal, ga ci gaban labaran. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafin jama'a ta jihar Jigawa ta gudanar da taron manema labarai na farko a ƙaramar hukumar Dutse. Taron ya mai da hankali kan nasarori, ƙalubale da kuma tsare-tsaren hukumar na gaba. Awal Muhammad ya rawaito cewa hukumar ta karɓi ƙorafi sama da 700 tun lokacin da ta fara aiki. Ga rahoton Awal kamar haka.
Shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Jigawa, Barista Mustapha Salisu Aminu, ya gabatar da irin nasarorin da hukumar ta samu daga kafa ta a shekara ta 2024 zuwa yau. Ya bayyana cin hanci da rashawa a matsayin babban naƙasu ga ci gaban ƙasa. Don haka ya ce ita hukumar ta dage wajen ganin cewar ta ƙwato duk wasu abubuwa da ba na al'umma ba, na gwamnati ne, domin a mai da su hannun inda ya kamata. Ya ce a shekara ɗaya da wata shidan da suka yi sun sami korafi guda 749, sannan da guda 110 wanda suka hada na almundahana na kuɗi da kuma cin amana a harkar aikin gwamnati. Shugaban ya bayyana cewar sun samu damar karɓo miliyan 385 wanda aka karɓo su daga hannun gwamnatoci, kamfanonin da ba na gwamnati ba da kuma kamfanoni masu zaman kansu. Ya ce sun kai ƙara na ƙararraki kotu fiye da guda 20, wanda ya ce hakan kuma da yawa suna jiran hukunci.
Dalilin wannan taron shi ne saboda tunatarwa, ana tunatar da jama'a a kan illoli na cin hanci da rashawa, wanda yake illoli da wanda yake sun mata kanta, sun yi kanta a ɓangaren ilimi, sun yi kanta a ɓangaren bayar da lafiya, sun yi kanta a kan tattalin arzikin ƙasa, wanda yake wato illa ce wanda ke ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafe kowa da kowa.
A nasa jawabin, sakataren hukumar kuma mai baiwa hukumar shawara a ɓangaren shari'a, Barista Yakubu Ibrahim, ya ce wannan gangami da aka gana da manema labarai an yi shi ne ba don komai ba don faɗakar da mutane da kuma ƙara assasa dokar Majalisar Ɗinkin Duniya akan harkar da ta shafi cin hanci da rashawa, inda yau ake cika wajen shekara 20 da fara wannan tun lokacin da ita Majalisar Ɗinkin Duniyar ta amince da harkar ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya yi kira da a jajirce wajen ganin har kullum an magance matsalar cin hanci da rashawa wanda zai kawo ci gaba mai ɗorewa a tsakanin al'umma. Hukumar ta ƙara jaddada ƙudurinta na ganin cewar ta mai da jihar Jigawa jihar da take da mafi ƙarancin harkar da ta shafi cin hanci da rashawa. Don haka suka ce ya ci gaba da shirya tarurruka da taron ƙara juna sani da bitoci da kuma assasa faɗakarwa a ƙananan hukumi 27 da ke jihar Jigawa. Sun yi kira da ma'aikatan gwamnati da su yi ƙoƙari wajen ganin sun kare martabar aikinsu. Hukumar ta jaddada ƙudurinta na ganin cewar har kullum ta ƙarfafawa al'umma gwiwa wajen ganin cewar an samu kyakkyawan yanayi wanda kowa zai yi aiki kamar yadda ya kamata ba tare da cin hanci da rashawa ba. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Lokacin hunturu yana zuwa da yanayi na ƙura ko hazo, musamman wanda ke shiga gidaje, tituna da dukkanin ya shafi dukkanin al'umma. Wannan iska mai bushewa da ƙura wadda ke kaɗawa daga hamadar Sahara Duk da cewa ta zama sanannen abu ne na shekara-shekara, tana haifar da ƙalubale ga muhallin zama da kewaye da kuma lafiya gaba ɗaya. Wakilinmu Ibrahim Sani ya tattauna da masana kan matakan kariya da ake buƙata don mutane su kasance cikin ƙoshin lafiya da annashuwa a duk tsawon wannan lokaci. Ga rahotonsa kamar haka.
Lokacin hunturu na zuwa da iska mai ƙura da hazo wanda ke haifar da barazana ba ga muhalli kaɗai ba, har ma yana shafar lafiyar jama'a da zamantakewarsu. Masana na cewa fahimtar waɗannan illolin da ɗaukar matakan kariya na zahiri na taimakawa wajen shawo kan irin waɗannan matsaloli a lokacin hunturu.
To a wannan lokaci kuma za a ga mutane kuma suna yawan cututtuka daban-daban. Ba a fiye samun malaria ba a wannan lokacin, amma yawanci an fi samun cases na abin nan na sanyi da dai sauransu. To yana da kyau mutane su kula da lafiyarsu, musamman masu asma. Za ga wannan season ɗin masu asma ba sa zauna lafiya.
Dr. Ibrahim ya bayyana cewa ƙura a lokacin hunturu na shiga har zuwa gidajen da aka inganta kariyarsu, inda ƙurar ke sauka kan kujeru, sutura, kwanukan abinci, shimfiɗa da na'urorin lantarki. Ko da an yi shara da goge-goge ɗan lokaci kaɗan, ƙurar hunturun na kuma baibaye ko'ina, musamman kan labule da sauran kayayyaki, wanda hakan ke buƙatar yawan wankewa don kaucewa ƙura da ka iya shafar lafiya da tsaftar muhalli.
Kamata a ce akwai curtains, irin labulaye na gidaje da sauransu, kuma kowane labule ya kamata a kowane wata, aƙallan kowane wata sai an cire ta an wanke.
Haka kuma ƙurar na shafar yadda ake adana abinci. A ta bakin ƙwararren, yana da muhimmanci rufe kwanduna sosai domin kaucewa ƙura mai ɗauke da ƙwayoyin cututtuka. Illolin da ƙurar hunturu ke haifarwa ga lafiya suna da yawa, kuma suna shafar mutane daga kowane rukuni na shekaru, musamman cutar numfashi, fata, tari, tarin TB, cutar ido da kuma sauran cututtuka.
Abun mamaki da mutane ba su sani ba, yanzu ne lokacin da TB take yaɗuwa. Yanzu ne ake samun diseases, musamman mai TB yanzu idan ya yi haƙi ya tofar a nan aka zubar a kan ƙasa, can iska zai ɗauko shi. Idan baka yi sa'a ba akan abinci, za a ga yawanci masu sai da abinci yanzu, masu sai da nama da sauransu, a yanzu ne lokacin da ba ma ba da shawara ma a saya, in dai ba rufewa suke ba.
Ƙwararren masanin lafiyar da al'amuran muhalli ya ce kare muhalli na cikin gida yana buƙatar dagewa ta ɗaukan hanyar matakan kariya kamar rufe tagogi da ƙofofi tare da goge gurare da tsumma mai laima da kuma sanya ƙyalle mai danshi a gefen ƙofa da tagogi don rage shigar ƙura. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sani, labaran NTA.
Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da jajircewa kan aikin gyaran da faɗaɗa babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano. Wakiliyarmu ta rawaito cewa ana samun gagarumin ci gaba a ɓangaren Kano, inda haɗin gwiwa daga al'umma da kuma ayyukan fasaha ke tafiya a tare don tabbatar da an kammala aikin a kan lokaci kuma cikin inganci. Ga rahoton kamar haka.
Gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙoƙarin inganta manyan hanyoyin sufuri yayin da aikin ya ƙara ƙarfi a sashen Kano na hanyar Abuja Kaduna Kano. Dr. Abiodun Esiet, mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙasa kan hulɗar al'umma a yankin Arewa ta Tsakiya, tana jagorantar tattaunawa da al'umma da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da ci gaba ba tare da tsaiko ba a wajen aikin. Tattaunawarta ta taka rawar gani wurin ƙarfafa haɗin kan al'umma da wayar da kai yayin da aikin ke ci gaba. A halin yanzu, 'yan kwangila sun kammala muhimman sassa na aikin, waɗanda suka haɗa da faɗin kilomita 6.63, falle biyu na shimfiɗa sabon kwalta a kan hanyar filin jirgin sama na Kano, kilomita 15 na layin kwalta na ƙarshe wanda aka kammala gaba ɗaya. A halin yanzu wasu sassa na aikin suna ci gaba da gudana, cikin har da aikin shimfiɗa kwalta na tsawon kilomita 17.3. Aikin sanya duwatsu yana gudana a ɓangaren tagwayen hanyoyi da kafa hannayen hanya a cikin kilomita 4 na farko. Ayyukan kafa gefe da gefe na hanya suna ci gaba a kan sauran kilomita 8, waɗanda suka haɗa da Shimfiɗa duwatsu da rusa tsohuwar hanya domin shimfiɗa sabuwa da sanya ginshiƙi mai ƙarfi. Waɗannan ci gaban na daga cikin ƙudurin gwamnatin tarayya na ruɓanya ƙoƙari wajen inganta tsaro a hanya, sauƙaƙa zirga-zirga da ƙarfafa harkokin tattalin arziki a yankunan Arewa. Yayin da aikin ke ci gaba, hukumomi na tabbatarwa a cewa sassan da aka kammala za su inganta harkokin tafiye-tafiye tare da tallafawa ci gaban yankin na tsawon lokaci. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙungiyar masu buƙata ta musamman reshen jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar hukumar da ke kula da su sun shirya gasar amsa tambayoyi don bikin ranar masu buƙata ta musamman ta duniya ta shekara ta 2025. Taron wanda aka gudanar a Dutse ya mai da hankali akan ƙarfafa haɗin kai ga masu buƙata ta musamman a cikin al'umma domin samun ci gaba a zamantakewa. Ahmad Muhammad na da ci gaban rahoton.
Makarantun firamare huɗu ne suka shiga gasar, inda gasar ta ƙunshi darussan lissafi, Turanci da ilimin kimiyya da kuma ilimin yau da gobe. Yayin da yake jawabi a wajen buɗe taron, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jihar Jigawa, Adamu Shaibu Jigawa Tsada, ya ce an shirya wannan shiri ne domin ƙara inganta da jan hankalin yara masu buƙata ta musamman, musamman a cikin harkokin ilimi.
Muna yi ne domin ma'assasa wannan rana ta mu ta yan uwa buƙatar musamman ta duniya. Kuma ɗaya daga cikin amfani wannan abubuwa shine su wannan ɗalibai da aka kawo, ba wai muna magana waye ya ci waye faɗi ba, a'a, za a taimaka a assasa ainihin tunaninsu da kaifin basirarsu akan abubuwan da suke koya aji, kuma an sake shirya su wajen tunkara duk wani kacici-kacici da za a yi a cikin jiha ko kuma a wajen jiha domin su wakilci mu samu wakilci na gari a wannan jiha tamu.
Ya bayyana cewa an ƙirƙiri gasar ne domin bunƙasa ilimin ɗalibai da ƙara musu ƙwarin gwiwa tare da tabbatar da cewa sun samu damar koyon ilimi daidai da sauran takwarorinsu a faɗin jihar Jigawa. Makarantu huɗu da suka fafata a gasar sun haɗa da makarantar firamare ta Takur Site, makarantar Dr. Nuhu Muhammad Sunusi da Lima Galadanci, dukkaninsu a cikin Dutse, babban birnin jiha. An karkare gasar inda makarantar Limawa ta zamanto zakara, Takur Site ta zamanto ta biyu, Galadanci a matsayi na uku, sannan Dr. Nuhu Muhammad Sunusi ta zamanto ta huɗu. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Kumban Labarai. Ku ci gaba da sauraron mu domin kawo muku cikin shirin cikin harshen Turanci tare da Awal Muhammad Kazaure. Mu kwana lafiya.
Jigawa Anti-Corruption Commission highlight achievement, challenges in first Dutse press conference. Association of People with Disabilities organizes quiz competition promoting disability inclusive societies. Experts share protective measures for a healthy harmattan season. Good evening and a warm welcome to NTA Dutse News. My name is Awal Muhammad Kazaure. Now the news in details. The Jigawa State Anti-Corruption and Public Complaints Commission has held its maiden press conference in Dutse, outlining its achievements, challenges and future plans. Correspondent reports that the commission has so far received over 700 complaints. The report.
The chairman of the commission, Barrister Mustafa Salisu Aminu, presented the agency's scorecard since its establishment in 2024. He described corruption as the biggest barrier to development and said the commission has prioritized asset recovery and enforcement. Within 1 year and 6 months, the agency received 749 complaints, including 110 related to financial crimes and breach of public trust. The chairman disclosed that 385 million naira has been recovered from government bodies, private firms and corporate organizations. Over 20 cases have been filed in court, with others awaiting trial despite delays in the justice system.
It reminds every government institution and citizens that the fight against corruption is a non-negotiable prerequisite for achieving peace, security, and sustainable development. It is the obligation of all voice and funder to hold ourselves accountable to universal standards of integrity.
Also speaking, the Commission Secretary and Legal Advisor Barrister Yakubu Ibrahim said the briefing aims to raise public awareness and highlight the United Nations role in the global anti-corruption drive, marking 20 years since the adoption of the UN Convention Against Corruption. He emphasized that combating corruption is essential for peace and sustainable development and called for renewed strategies to strengthen ongoing efforts. The Commission reaffirmed its commitment to a corruption-free Jigawa State and announced plans for workshops and sensitization campaigns across all 27 local government areas. It also urged civil servants and the public to uphold transparency and accountability. The Commission assured residents of its continued effort to eliminate impunity and strengthen integrity systems across the state. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
The arrival of Harmattan season brings a distinctive haze that settles over homes, streets, and entire communities. This dry dusty wind from the Sahara, through a familiar annual occurrence, poses significant challenges to living spaces, the environment, and overall well-being. Ibrahim Sani spoke with experts on the preventive measures needed to stay healthy and comfortable throughout the period. The report.
Harmattan is characterized by dusty and heavy weather, posing threat not only to the environment but also affecting health and social life of the public. Understanding these impacts, experts say adopting practical measures can help navigate the period safely. He says Harmattan dust penetrates even the most secure homes, leaving a fine layer on furniture, floors, and electronics. Within hours of cleaning, surfaces become more coated again. The persistent dust stays on curtains, beddings, and furniture, thereby absorbing particles, requiring frequent washing.
And it's always advisable that whenever you want, you keep your plates after using them. Sometimes you say, "Oh, these plates are clean." It's not as clean as you thought. Maybe there are times you just left the room open because you want to ventilate them. That's actually the time the infections comes in. So how do you fix those? The best thing is anytime you want to use your plate, advisable rinse them continuously. Whenever you want to use them, rinse them all the time. It is very, very vital.
The dust also affects food storage, making proper sealing of containers essential to prevent contamination.
You know, we have this attitude of trying to open foods that we want to eat and the rest of them. Do any suya at this point, any suya you see that is open, I advise you to stay away from it. Any food that is processed open at this period, not food that like the awara. You notice that those ones preparing awara, as soon as, even when the awara is being processed, sometimes you notice the high wind coming in and the one they have packed, automatically the sand is on it. You see, any open food preparation is seriously discouraged at this point.
The health impacts of Harmattan dust are considerable and affect people of all ages. Respiratory conditions top the list of concerns. The fine particles irritate airways, triggering asthma attacks, bronchitis, and other respiratory infections. The medical expert says protecting the internal environment requires consistent effort, such as the use of sealing windows and doors to minimize dust entry. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News.
We will now pause for some commercial messages. Stay tuned.
Dear Santa, I have been a very good boy. Please, can I have a special breakfast for Christmas? And also, I want to put a smile on my mommy's face. It's Big Santa! Thank you, Big Santa.
Enjoy Christmas at its peak.
Welcome back. You are still watching NTA Dutse News. The federal government under President Bola Ahmed Tinubu is sustaining momentum on the Abuja-Kaduna-Kano Expressway upgrades. Correspondent Kamila Muhammad reports that significant progress is being recorded on Kano axis, where community engagement and technical works are moving in tandem to ensure smooth project delivery. The report.
The federal government's drive to improve major transport routes continues as work intensifies along the Kano section of the Abuja-Kaduna-Kano Expressway. Dr. Abiodun Esiet, the Senior Special Assistant to the President on Community Engagement for the North Central Region, is coordinating grassroots and stakeholder interactions to facilitate uninterrupted progress on site. Her engagements have been instrumental in promoting community cooperation and awareness as construction advances. So far, contractors have completed key segments of the project, including a 6.63 kilometer by 2 asphalt overlay on the Kano Airport Road, 15 kilometers of asphaltic concrete wearing course now fully completed. Meanwhile, several other components are currently underway. Construction is progressing on a 17.3 kilometer asphalt section. Stone-based stabilization is ongoing across both carriageways and shoulders within the first 4 kilometers. Shoulder works are advancing on the next 8 kilometers, involving placement of stone-based materials, pulverizing of the existing carriageway in preparation for a stabilized base layer. These developments form part of the administration's renewed commitment to enhancing road safety, easing mobility and boosting economic activity across the North Central region. As work continues, authorities assure commuters that the completed sections will significantly improve travel efficiency and support long-term regional growth.
The Joint Association of People with Disabilities, Jigawa State Chapter, in collaboration with the Jigawa State Rehabilitation Board, has organized a quiz competition to mark the 2025 International Day of Persons with Disability. The event, held in Dutse, focused on global theme, fostering disability inclusive societies for advancing social progress. Ahmad Muhammad reports.
Four primary school participated in the competition, feature subjects such as mathematics, English, current affairs, and basic science. Speaking at the flag-off ceremony, the chairman, JNP Jigawa State Chapter, Adamu Shaibu Jigawa Tsada, said the initiative aims to promote the inclusive of children with disability in academic activities.
The competition is not after who win or who lost, but the important is for them to interact, for them to have some experience so that they can be able to participate in other quiz competition within and outside of the state.
He explained that the competition is designed to enhance student knowledge and skills, ensuring they have received the same learning opportunity as their peers across the states. The participating school were Takur Site Primary School, Dr. Nu Muhammad Sunusi Primary School, Limawa Primary School, and Galadanci Primary School, all within Dutse, the state capital. At the end of the competition, Lima Primary School emerged the first position, followed by Takur Site Primary School in the second place. Galadanci Primary School took third position, while Dr. Nu Muhammad Sunusi Primary School came fourth. Ahmed Mohammed, NTA News.
That was the news. Thank you for watching. Good night.